Sai ya tale ya bar shi. To wannan sawunsa ɗin Jibrilu shi na ɗebo. Shi kwan sawunsa yana numfashi. Sai na haɗa na kwaba aka sassaka wannan kuma ɗan mutum mutum. Shi ne ake yin haka. Ake yin haka. Ci wa alƙal alwa. Sai ɗau Allah ya jefi wannan ɗan mutum mutumin. Sai ya wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Sai ya kama gashin ɗan uwansa Annabi Haruna yana jansa. Sai ya bari. Ya ɗan uwana, kai mun adalci, kai mun kaza, ya gama tuba ya ƙyale shi. An hallakar da wa'ancan, wa'annan kuma kunu kira da tarkhasi. Hukumar Annabi Musa alaihi salam. Annabi Isa alaihi salam ya wahala tun yana zanen goyo yake kira zuwa ga Ubangiji. Tun yana zanen goyo mana, lokacin da ita Hannatu, ita ce babar Annabi, babar Maryam, shi lokacin da Imranu zai koma da Ubangijinsa, sai ke gaya wa ‘yan uwansa annabawa su Zakariya cewa matata tana da ciki, za ta haifi wanda zai zama macecin kowa. Macecin kowa ce, eh, zai haifi wanda zai zama macecin kowa mana. Shikenan shi Imrana sai ya koma ga Allah. Ita kuma nan tana da tunanin ciki da haske da komai da komai na nubuwa a cikinta. Don haka duk abin da ake ciki ana kula da ita. Mutanen gari ana ta mamaki, ai Hannatu, Hannatu tana da ciki kaza, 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 sai ta haifi mace. Yace wannan darajar akan ta take. Dan abin da ake tunani shi wala Allah zai fito ne daga jikinta. Wala Allah zai fito daga jikinta. Maganar annabawa ce, girma ne da su. Ɗan sun ce wallahi sai ya faru.